ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci mai albarka, a nan masallacin Indimi Trust Islamic Center nan garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna 16 ko ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma ya dace da 8 ga watan 10 shekara ta 2025 miladiya. Kamar yadda kuka gani, kamar yadda muka saba wannan masallaci, a saduwa da manya-manyan maluma na wannan ƙasa idan aka samu dama, musamman idan suka ziyarci jihar Borno, mukan yi amfani da wannan dama mu gayyace su a wannan masallaci su mu amfana da iliminsu. Dattijo da kuke gani ba bako ne gare ku ba. Kila in da akwai wani sabon abu cikin abin da za a faɗa muku, kila ko gashin ne ya ƙara fari. Ba bako ne gare ku ba, don kaɗa ci muku lokaci wane wane gaga abin ba hikima a ciki. Amma a taƙaice dai, Professor Mansur Ibrahim Sokoto yana daga cikin manya-manyan malamai na wannan ƙasa da ma duniyar musulmi, MNI, babban limamin masallacin Abu Huraira a Sokoto da sauran shugaban sauran cibiyoyi da yawa. Malam yana shugabantar cibiyoyi da yawa, Markazu Sahaba, akwai makarantu a karkashinsa, makarantar Madina da Makka da sauran masallatai da sintoci. Kuma juhudunsa na da'awa da yada sunna wannan ƙasa abu ne sananne. To Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi, ya ƙara rayuwa albarka da basira. Malam sun zo ne takanas domin shirye-shiryen wato musabaka ta ƙasa, musabaka ta Alkur'ani wanda bana za a yi a jihar Borno a watan Disamba. To malam a su ne jagororin wannan musabaka. Ina jima shi ne national coordinator kuma malam? National coordinator ƙarƙashin cibiyar Islamic Center ta Jami'ar Danfodiyo. Kusan shekara 40 kenan ana wannan musabaka. Musabaka ta bana ita ce ta 40. Musabaka ta farko a Maiduguri ina jin 1987 ne aka yi. Ita ce ta biyu, ta farko aka yi a Sokoto, ta biyu aka yi a Borno. To wancan ta farko ma kamata ya yi a Borno, to amma mun yi kara ne, mun nuna girma, aka ce bari ko ku yi tukuna mu yi. To bana za a yi ta 40 a Borno insha Allah. To Allah subhanahu wataala ya nuna mana wannan lokaci cikin koshin lafiya. Su ma da suke jagoranta wannan abin, Allah ya taimaka musu.
Gwamnatin jihar Borno ƙarƙashin jagorancin Professor Babagana Umara Zulum da suka hubbasa, suka wato nuna za su karɓi wannan bakoncin, wannan abin Allah ya agaza musu, Allah ya saka musu. A asali yau karatunmu na Muktasar Sira na al-Imam al-Maqdisi kuma da harshen Kanuri muke yi. Saboda haka za mu ba malam sharadi, imma ya yi da Kanuri ko da Fulatanci. To in ba haka ba, bai yadda malam, ba yadda malam ya Hausa ba, ko ya da Kanuri ko da Fulatanci, ya zabi ɗaya daga cikin yarukan nan guda biyu sai ya yi. To ba wani maudu'in da malam muka tattauna da shi, dama malamai ba a faɗa musu wannan karambani. In ka ci babban malami ka ƙyale shi, shi ya duba ya ga akan me ya kamata ya magana sai ya magana. To Allah subhanahu wataala ya datar da shi, mu kuma Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu da abin da zai faɗa mana. Allah ya saka malam da alkhairi. Tafaddalu mashkurin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح للأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه سبحانه. اللهم صل وسلم عليه في الأولين والآخرين، وصل وسلم عليه كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. اللهم سلم عليه تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، 'yan uwa al'ummar musulmi, masoyan Allah da manzonsa da Allah ya tara mu a wannan masallaci da wannan cibiya mai tarin albarka da daɗaɗɗen tarihi, cibiyar yaɗa sunna a wannan jiha ta Borno, a wannan daɗaɗɗiyar daula wadda ta shekara sama da 1000 tana tsaye da ƙafafunta. Daular da kusan a ce ita ce mafi girman daulolin da aka yi a ƙasashenmu na baƙar fata gaba ɗaya a duniya. Daular da tafi kowace shahara da yawan mahardatan Alƙur'ani. Daular shahararren malami, shehu kuma sarki Alkanemi. Idan ka ambaci Muhammad Al-Amin Alkanemi a duniya, ko ina ana girmama shi. An ba mu labarin cewa yana ɗan shekara 14 ya tafi aikin hajji tare da mahaifinsa, inda a can Allah ya karɓi rayuwarsa. Wannan kusan 1790, shekaru 235 da suka wuce. Da Allah ya karɓi ran mahaifinsa sai ya karatu a can, sannan ya gangaro ya iso nan domin ya karantar da mutane. Da kuma shine Allah ya ba wannan matsayi na Shehun Borno, wanda shine wasiƙu suka gudana tsakaninsa da Shehu Babba na yamma. Da kuma ɗansa Sarkin Musulmi Muhammadu Bello. To yanzu dai a taƙaice wannan daula ta Borno ita ce ta biyu bayan daular Sokoto a Najeriya. Ko kuna da jayayya? Idan kun amince, to duk Kanuri a jihar Borno su shaida cewa mun ɗewuta su, babu matsala. A sanar da su daga Sokoto mun ba da certificate, duk mun ɗewuta su. Yawwa, alhamdulillah, Sheikh ya faɗi kwanan watan mu yau muna yini na 18 daren 19 ga watan Rabiul Akhir shekara ta 1447, wanda zai dace da yini na 8 daren 9 ga watan Oktoba ko? Ko ba kai Oktoba ba?
Ko akwai waɗanda yau 38 ga watan September gare su? Na ji mai girma Zulum baya yi muku haka na. Yana sake albashi da wuri ko? So in haka ne, yau 8 ga wata kenan. Shekara ta 2025. Sheikh ya samu sharaɗi, amma ya saba masa. Ya ce in magana da Kanuri ko Fulatanci, kuma bai faɗi kalma ko ɗaya ta Kanuri ko Fulatanci ba a cikin maganarsa. Saboda haka ni a sawunsa da ke tafiya. Kuma kamar yadda ya ce maku, ba mu yi matsayar wani topic da shi ba. Abinda da ya faru damun, bayan na iso, na buga masa waya cewa na zo don mai zumunci, kuma sai na buga ma ɗan uwa Alhaji Adamu Abadam, sai ce min, "To, kana da labarin mahaifin malam bayi da lafiya, yana asibiti?" Na ce bai sanar da ni ba, amma dala ka zo ka kai ni mu je in gaida shi. To a can Allah ya haɗa mu, sai ya faɗa min cewa yana da karatu yau da yaren Kanuri. Na ce, "To, ni kuma zan zo in yi taliki da yaren Fulatanci." To kun ji yadda muka yi. Haka yanzu da ya zo ya sa mun sharaɗi, shi bai cika sharaɗin ba. Saboda haka ni bana akan wannan sharaɗi. Ɗazu na shiga Monday Market, da yake na samu labarin ibtila'o'in da suka faru. Kuma dama idan muka shigo Borno, abin da muke so mu ɗan yi guzurin turare. Mun zo ƙasar ƙanshi, sai mu yi guzuri. Kar ku damu, shi ma Sheikh in ya zo akwai abin da muke bashi a can. Yawwa, ko ba komai muna ba da fura da nono. Bayan na fito daga kasuwa sai na ce, "To, me yasa ba zan kira Sheikh mu tattauna abin da za a yi nasiha a kansa ba?" Amma daga bisani, da yake ban samu na magana da shi ɗin ba, na yi wata shawara da zuciyata, kuma ina fatar in ya amince kuma ku amince da ita, cewa mu ɗauki labari mafi daɗi, labarin da zukata suke so, suke sha'awa, suke ƙauna, labarin da ba a ƙare maganarsa, shine labari game da shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me Sheikh yake gani? Me kuke gani kuma? Da haka sai ina gani ya kamata mu ce taken wannan darasi namu yau, matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin Ubangijinsa, da matsayinsa wurin al'ummar musulmi, da ababen koyi daga rayuwarsa. Kenan karatu yana da gaba nawa? Yana da gaba uku. Ina ganin babu wani lokaci da ya kamata malamai su yawaita faɗakar da mutane game da wannan farin shugaba da matsayinsa da sanin darajarsa da ladubban ta'amuli da shi da sunansa da ayyukansa da sunnarsa da karantar da mutane tafarkinsa. Babu wani lokacin da muke buƙatar wannan kamar wannan zamanin da muke a cikinsa, lokacin da ɗabi'u da halayen da ya shimfiɗa wasu sun kasa su ɓata, lokacin da ɗan adam ya kusa rasa ƙimarsa, jininsa, mutuncinsa, alfarmarsa, dukiyarsa sun zamo abin yarwa, lokacin da dangantaka tsakanin ɗan adam da Ubangiji ta yi rauni, ballantana kuma tsakanin ɗan adam da ɗan uwansa ɗan adam. Irin zumuncin da ke tsakanin maƙoci da maƙoci a da, a yau babu irinsa. Akwai wanda ya ce shekararsa 14 a unguwa bai san sunan maƙocinsa ba. A lokacin da wato mace da miji ma zaune a gida guda, wannan rahamar da manzo Allah ya karantar ita ma ta fara gushewa, ana zaman doya da manja. Rahamar da malami mai karantar da ɗalibinsa a tsangaya ko a zaure ko a aji, kai ko a masallaci, wadda take sa ya zama yana ɗaukar dukkan matakin da zai sanar da shi gaskiya ya ɗora shi a kanta, wannan rahamar ita ma ta fara gushewa.
Babu wani lokaci da muke buƙatar sanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan lokaci. Kai malamai magadan shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yau suna buƙatar su ci gaba da koma suna nazarin rayuwarsa. A yau mutane suna kutsawa game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna fakewa da sunansa, suna biyan buƙatun ƙashin kansu, suna ƙosar da wata, suna gusar da wata damuwa tasu, suna ƙosar da wani kwaɗayi nasu, suna bayyana wani son zuciya daga wurin kansu. Idan yau za ka ji maganganu waɗanda a da lokacin da duniyar ilimi tana da martaba, ɗan adam in ya furta su, to ba za a ƙara ganinsa ba, ko a ɓatar da shi ko ya ɓoye da kansa. Ka ji mutum yana cewa komai ingancin hadisi, in yana koyar da ta'addanci ba mu karɓarsa. To kaga a duniyar ilimi da ka san hadisi na nufin maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce wannan koyarwar ta inganta kuma tana koyar da ta'addanci, to me kake nufi? Wa kake so ka ce ma ɗan ta'adda? Ko kuma duk hadisi komai matsayinsa in ya taɓa martabar manzon Allah, a'a. To daga ina muka san martabar manzon Allah? Hanyoyi da dabaru na kawai sai an kawar da mutane daga tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ce maka mu muna karɓar hadisi amma in bai ci karo da Qur'ani ba. Wa ya kawo Qur'anin? Wa ya zo da hadisin? Daga ina muka fara sanin matsayin hadisi? Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wa in tuti'uhu wa man yuti'u rasula wa ma atakum ar-rasulu wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun wa ma anzalna alayka al-kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Kenan in ka raba su, to gaba ɗaya ka fita daga duniyar ilimi. To abin da zai baka mamaki, ba wai jahili wanda kawai ya kafa kyamara da social media ba, a'a, wanda zai zo masallaci ya sa alkyabba ya sa rawani kuma yana irin waɗannan maganganu. To babu lokacin da malamai ya kamata su mai da hankali ga karantar da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayinsa da ladubban ta'amuli da shi domin a tsira, da sanin tafarkinsa miƙaƙƙe kamar wannan lokaci da muke cikinsa. Malamai su yi ƙoƙari su koma kan tafarki na ilimi, a cire atifa, wato emotion. Addini ba emotions ba ne. Kawai ina sha'awa, ina so, ina kwaɗai, ina buƙata, haka na gani, ba addini ba ne, kuma ba ilimi ba ne. Al'ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa khulfun fihi. Mal ilmu nasbaka lil khilafi sakhafatan bayna rasuli wa bayna qawli faqih. To don haka a yau muna son da taƙaice mu san wane ne manzon nan namu, wani matsayi yake da shi a wurin ubangijinsa, wace irin rayuwa ya koya mana, wani irin karatu ko gado ya bar mana na alkhairi. Ba ƙaramin abu ne ba musan muhimmancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa da irin tasirin da take da shi gare mu. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko dai shine samfurin ɗan adam wanda Allah yake so ya rayu a bayan ƙasa. Kuma Allah ta'ala ya aiko shi ne don ya koya mana yadda ake rayuwa. Kaga daga nan zaka gane bacin tafarkin wanda ya ce maka mu Qur'ani ya ishe mu. To me yasa ba a sauko da shi aka ce kowa ya ɗauka ya karanta ba? Me yasa aka haɗo shi da malaminsa? Na biyu, rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce rayuwar da duk mai lafiyayyen hankali in ya kalle ta zai goyi bayanta. Ita ce alhayatu sa'ida, ita ce alhayatul mutma'inna, ita ce alhayatu tayyiba, rayuwar da kowa yana sha'awar zai irin ta yi. Manzo Allah sallallahu bai taɓa yin abu ba mai lafiyayyen hankali ya ce wannan bai dace ba. Manzo Allah sallallahu bai taɓa umarni da wani abu ba Mai lafiyayyen hankali ce wannan abin baya da kyau. Manzo Allah sasu bai taɓa hana wani abu ba, mai lafiyayyen hankali ce wannan abin na ƙwarai ne. Shine kamilin ɗan adam ga halitta, shine kamilin ɗan adam ga sifa, shine kamilin ɗan adam ga hali. Misali, za a iya cewa ne mai haƙuri ne, amma wata rana za a ce an ƙure haƙurinsa. Haka ne ko ba haka ba? Babu wata sifa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka taɓa ƙure shi a cikinta. Za a ce wani yana da kyauta, amma ni dai har yau Allah bai cishe ni alherinsa ba. Ba a taɓa samun haka nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda ka san iska in ya kaɗa kowa sai ya shaka, haka duk wanda ya zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfana da shi. Za a ce wani mai ilimi ne, amma da yau kan abin da ya faɗa ya kauce daga tafarkin ilimi. Babu wannan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ce wani fasihi ne, ya iya magana, amma yau magana ta ba da shi. Ba a samun haka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ce wani jarumi ne, amma yau yayi raki. Ba a samun haka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a ce wani mai fara'a ne, amma yau in ka gan shi kamar an masa mutuwa. Ba a samun haka nan ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah shine wanda ke da kamilar sifa ta halitta wadda Allah ya dora shi akan ta, wadda ya kamata mu sani mai koyi da ita. Sannan shi fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yadda wata sifa wadda wani ya fi shi a cikinta, babu ta. Komai karimcin ka za a ce wani karimi ne, amma wani ya fi shi, koko kamar ya kusa kai kamar wane. Iqdamu amrin fi samahati hatimin fi hilmi ahnafa fi zaka'i iyasi. Manzo Allah baya da wannan kwatance, sai dai a kwatanta ka da manzo a ce ka kusa, amma ba a ce manzo ya cimma wani ba, shi gaba yake da kowa. Wannan yasa masoyansa da maƙiyansa kowa ya yi masa shaida ta ƙwarai. In ka ce masoya, kalli shaidar da Nana Khadija ta bashi a lokacin da aka fara masa wahayi. Kalla wallahi lan yukhziyaka Allahu abadan. Saboda me? Tace innaka la tasilu rahim wa tahmilu al-kal wa tuksibu al-ma'dum wa tuqri ad-dayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. Duk sifofin alheri kana da su. Masoyiyarsa ce. To ba masoyiyarsa ba, maƙiyinsa ma kafin ya musulunta, Abu Sufyan ibn Harb, me ya faɗa a gabar sarkin Roma? Aka ce ya taɓa ƙarya? Ce a'a, bai taɓa yi ba. Yana saba alƙawari? Ya ce to gaskiya dai bai taɓa ba, amma dai yanzu mun yi wani alƙawari da shi, muna jira mu gani. Ka ji maganar baki, bai taɓa yi ba, amma dai yanzu muna jira. To asalin matsalar mu ita ce rashin tsayawa mu karanci tafarkin manzon Allah, mu san wane ne manzon Allah, mu ba manzon Allah matsayinsa, sannan mu jawo zuwa ga karantarwarsa. Duk lokacin da muka koma ma wannan, babu wanda yake da nagartattar rayuwa irin tamu. Kuma wallahi ba abin da zai haɗa kanmu sai wannan. Kun ga duk kwamitoci da ake yi ana neman haɗa kai, da ziyarce-ziyarce, da mitin-mitin, da haɗa ƙungiyoyi da sauransu, wallahi ba abin da zai haɗa kanmu sai mun dawo mu manzon Allah da karantarwarsa sallallahu alaihi wasallam. Wannan ka in mun yi haka, to babu shakka kan al'umma zai haɗu. Allah ka haɗa kan al'ummarka akan tafarkin manzonka sallallahu alaihi wasallam. To mun ce muna so mu san matsayinsa a gurin Allah. Bari mu ɗan shiga cikin Alƙur'ani mu ga da yaya Allah Tabaraka wa ta'ala ya sifaita manzon nan nasa mai albarka. Sifofin manzon Allah Alƙur'ani sifofi ne masu yawa, sai dai mu yi tsakure, sai dai mu faɗi wasu. Misali, Allah ta'ala ya kira shi babbar fitila. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. As-siraj, manzo Allah haske ne, saboda duk wanda yake cikin bata da manzon Allah yana iya kama shirya. Duk wanda yake cikin duhu da manzon Allah sassa yana gane hanya. Don haka sai ya kira shi kuma nur. Ya ahlal kitabi qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Nurun manzo Allah kenan, haske, da kuma littafin da ya zo da shi bayyananne. Sai Allah ya ce ya wato ya wanke kirjinsa, ya buɗe kirjinsa. Alam nashrah laka sadrak. Sai Allah ya sa masa albarka, ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Sai ya tsarkake harshensa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Ya tsarkake shari'arsa, ya ce in huwa illa wahyun yuha. Ya tsarkake ɗan saƙon da ya zo da shi, ya ce allamahu shadidul quwa. Ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Ya tsarkake halinsa gaba ɗaya, ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Babu wani ɗan adam da ya taɓa rayuwa a doron ƙasa wanda rayuwarsa ta kai matsayin da Allah ya rantsuwa da ita sai manzo Allah. Suratul Hijr Allah ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. In ka bi Alqur'ani zaka ga Allah ya sha rantsuwa saboda manzo Allah. Nun wal qalami rantsuwa ce, wama yasturun. Saboda me Allah yake rantsuwa? Ma anta, ya kai manzon Allah, bi ni'mati rabbika la majnun. Raddi ne Allah yake mu mushrikai. Wadduha rantsuwa ce, wal layli idha saja. Dan me Allah yake rantsuwa? Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Wan najmi idha hawa rantsuwa ce, ma dalla sahibukum wama gawa. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin. To haka zaka Allah ta'ala yana rantsuwa da yawa cikin Qur'ani don ya gaskata manzonsa, ko don ya ba manzonsa kariya, ko don ya nuna masa matsayinsa. Fala uqsimu bima tubsirun wama la tubsirun innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Fala uqsimu bil khunnas الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. Don a gwada maka matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To matsayin manzo Allah alqur'ani yawa gare shi, za mu koma gare su. Akan wannan ne malamai suka duba, suka yi nazarin yadda Allah ya ta'amuli da sauran annabawa alqur'ani a matsayinsu na cewa gaba ɗaya bayansa ne, kuma wakilansa, ‘yan aikensa zuwa ga halittunsa. Suka ce an lura duk inda Allah ta'ala zai yi maganar Annabi Muhammad sallallahu tare da wasu annabawan, to shi yake fara faɗa. Waye ya zo ƙarshe a cikinsu? Kamar da mai 20 ne yake cewa waja'a akhiran sabiqan man taqaddama. Wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka, sannan wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Ko shi ne na ƙarshe, amma shi Allah yake fara faɗi. Wannan alama ce ta girman matsayinsa a gurin Allah. Kuma ya faɗa cewa duk annabawan nan sai da ya shaidar da su akwai annabi mai darajar da in su riske su karɓi saƙonsa. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a'aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqrarna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Duk annaba sai suka dauna alƙawari ga Ubangiji. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya mana ladubba game da shi. Yace la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Ibn al-Qayyim yayi kyakkyawan sharhi akan wannan aya. Yace kar ka ɗauka wannan aya tana magana wanda ya je ya tsuguna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ma ɗin nan da kake a garin ku yanzu haka, akwai da za ka ɗaga sautin ka kan sautin annabi. Annabi ya ce i, ka ce a'a. Annabi ya ce na'am, ka ce la. Annabi ya ce gabas, ka ce yamma. Ka ɗaga sautinka akan nasa. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Kar ku yi ta'amuli da manzo Allah kuna magana shi da kuke da sauran junanku, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. In kun yi haka ayyukanku za su wargaje. Saboda rashin ladabi ga manzo Allah na cikin abubuwan da ke wargaje aiki. Dama abu biyu ne katal suke rusa duk aiki: shirka da Allah ko rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wajibi ne mumini yake harshensa a lokacin da yake ta'amuli Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ke cutarwa ne ga manzon Allah, to a wurin Allah ba ƙarami ne ba. Shi sa Allah ya ce inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya wa ma kana lakum an tu'dhu Rasulallahi wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada inna zalikum kana 'inda Allahi 'azima. Bai dace ku cuta ma manzon Allah ba. Me yasa Allah ya wannan magana? Sukan shiga gidan manzon Allah sai su daɗe, yana so ya ci su fita, kuma yana fulako ko mu ce arabako, yana kawaici, bai iya ce musu ku fita saboda jin nauyi. Sai Allah ce inna zalikum kana yu'dhi an-nabiyya fa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haqq. Fa idza sa'altumuhunna mata'an fas'alu fa idza ta'imtum fa idza inna zalikum kana 'inda Allah 'azima. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Ce ba zai yiwu wani ku yi auri matar manzo Allah bayan aure ta ba, ko da bayan rayuwarsa. Yasa malamai suka ce da wani zai yi gangancin yin haka, hukuncinsa shine a raba shi da duniya. Shi yasa Sayyidina Abubakar a zamanin khalifancinsa ya tashi halaka Qaila bintu Qais da Ikrima dan Abu Jahal. Saboda me? Saboda an ɗaura mata aure da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma bisa ikon Allah bata tare ba, Allah karɓi rayuwarsa. Sai ta kalli kanta cewa ita ba cikin iyayen mumine take ba, tunda bata zauna gidan manzon Allah ba, ba ta yi baiko da shi ba, bai rufe gidansa da ita ba. Don haka sai ta zo ta aure Ikrima dan Abu Jahal. Sai da Abubakar yasa aka kamo su. Umar ya ce ka ƙyale su, ita ba uwar mumine ba ce, don haka ka batta ta yi aurenta. Inda kan ta kwana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to da ta tabbata uwa ga duk wani mumini a duniya. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Da don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya mana ladabi ga manzon Allah da duk abin da zai gwadin yana da girma, yana da matsayi, har wajen magana. Da yawa kuna ji malamai suna faɗa cewa ba annabin da Allah ya makinaya, ba annabin da ake ce ma baban wane. Yanzu mutane ba sai ce Annabi Yaqub ko Annabi Ismail, Annabi Dawud, Annabi Adam, haka da ko ba haka ba? Babu inda Allah ya musu wannan kara a cikin Qur'ani, da sunayensu yake kiransu saboda bayinsa ne. Wa ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna, ya Musa inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bika wa nadaynahu an ya Ibrahim. Haka duk Allah tabaraka ta'ala ya rinka kiransu. Babu wanda ba a faɗe shi baro-baro da sunansa cikin Qur'ani ba. Akwai wanda sunansa ya fi kowane yawan zuwa cikin Qur'ani. Ku faɗa min wane ne? Annabi Musa alaihi salam. Saboda me? Saboda al'ummar mu ta fi komai kama da tasa al'umma. Sannan babu annabin da ya sha wuya da al'ummarsa irin shi ya yi haƙuri. Saboda haka Allah yake yawan rarrashin manzo Allah sassa da bashi labarinsa. An kira sunansa sau 136 a cikin Alƙur'ani, a yayin da aka kira Annabi Ibrahim sau 69, Annabi Yunus sau 27, Annabi Lut sau 27, Annabi Adam sau 25, Annabi Isa sau 25, Annabi Harun sau 20, Annabi Ishaq sau 17, Annabi Suleiman sau 17, Annabi Yaqub sau 16, Annabi Dawud sau 16. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sunansa bai zo ba sai sau huɗu. Wannan ne yasa wani Kirista da baya da basira Wai a da'awarsa shi musulmi ne, amma wai ya koma Kirista saboda me? Saboda ya ga a cikin Alƙur'ani Allah ya fi kiran Annabi Isa, tunda har ya kira sau 25, amma sau huɗu ya kira suna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai masu ilimi suka ce su ta ai ba wannan ba ne ba. Fir'auna sau 74 aka kira sunansa cikin Qur'ani. Shaidan sau 80 aka kira sunansa, kuma an kira shi Iblis sau 10. Kaga ba yawan kiran sunan ba ne. To kar ka ɗauka wai ba a kira sunan manzo Allah ba, a'a, an kira sunansa ba iyaka, amma ba za a faɗi sunan ba sai inda buƙata ta kama. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin, don kaka ce makanka wani Ibnu Muhammad. Muhammadun Rasulullah, sai da aka da manzancin. Wa ma anzalna ala abdina, ba wannan ba. Wa ma Muhammadun illa rasulun. Kaga duk inda aka kira shi buƙata ce ta kama, kuma aka hada da manzancin ko matsayin. Wa ma nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaq. To an yi ta kiransa ana nuni zuwa gare shi. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim, sunansa baro baro ko? Amma da aka zo jan manzo Allah sai ka ce laqad kana lakum fi rasulillahi, ba ce fi Muhammadin ba, wanda ka ce fi uswatun hasanatun fi Ibrahim. Akwai inda ma Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad sun zo a aya guda, amma ku duba tasirin ladabin da Allah ke so kawo mana ga Annabi Muhammad, sai ya ɓoye sunan annabin namu, amma ya bayyana sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu, sai ce wa hadha an-nabiyyu walladhina amanu, bai ce wa Muhammadu ba. Ga Ibrahim kuma ya zo baro baro, har a wurin da Allah ke ba da labari, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Kai inda ma annabi ke hikaitu labarin wanda sunan annabi suka faɗa, shi baya faɗin sunansa. Humul ladhina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta, su ba za su ce rasulillahi ba, munafikai za su ce la tunfiqu ala man inda Muhammad. Amma Allah don ya gwada mana ladabin da yake so mu riƙe ga manzonsa, sai ya ce me? Ya ce humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu. Wurin ba da shaida ma abin da ya faru kenan. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ya ayyuhal ladina amanu idha najaytumur rasula. To kaga ku gaya ma wancan kiristan manzo yayi ta zuwa, amma sunansa ne ake kara ba a faɗi. Ina zuwa wurare da yawa. Baka Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa an ba shi sunaye da yawa. Qad ja'akum min Allahi nurun fa aminu billahi wa rasulihi wan nuri alladhi anzalna وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا رسولا، ذكرا كما رسولا يتلو عليكم آيات الله. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. To da haka idan manzo Allah yana magana da shi, idan Ubangiji yana magana da manzonsa, za mu ga yana abin da kira talattuf, yana sassautawa. Shi ne Ubangijinsa, shi ne ya aiko shi, shi ne mahaliccinsa, shi ne abin bautarsa. Manzo Allah ƙasa yake kai goshinsa yana roƙon Allah, yana addu'a. Haka ne ko ba haka ba? Yakan wuni da yunwa yana azumi don neman yardawa yarda Allah, amma Allah rarrashinsa yake yi.
Inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila fasbir li hukmi rabbik wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Kaga wato duk wanda yake jin zauƙin Larabci ya san Ubangiji yana ta'amuli da manzo Allah ne da rarrashi da tausasawa da kyautatawa. Sannan Allah ya sha kariyarsa. Da ka ji annaba suna faɗin abin nan, ana ƙaryata su suna kare kansu. Innaka abin nan qalu ya huɗu ma ji'tana bi bayyinatin wama nahnu bitariki alihatina an qawlika wama nahnu laka bimu'minin. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال يا قوم إنما يأتيكم شيء سوكي كاري كنسو، أما النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله ده كان سيكي كاري شي. وما صاحبكم بمجنون قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن شانئك هو الأبتر. Sannan malamai sun yi nazarin tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ga cewa wato babu wani ɗan adam wanda Allah ke gaggawan biyan buƙatarsa da samar da yardarsa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga in ka dubi annabawa, wa ayyuba iz nada rabbahu anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu. Addu'a ko وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له. سألت إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. To ka duba sadda manzo Allah sallallahu alaihi yake burin ya canza alƙibla, bai daga hannu ya roki Allah ba, a zuciyarsa yake jin lamarin nan na shiga dilemma, abinda yan boko ke cewa between the devil and dead blue sea. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi yake Makka, Ka'aba na gabansa, sai ya je daidai inda zai fuskanci Baitul Maqdis. Don haka alƙibla biyu yake amfani da su, alƙibla Annabi Ibrahim da alƙibla Annabi Musa da sauran annabawa. Alƙibla Annabi Ibrahim ita ce Ka'aba, ga ta a gabansa. Alƙibla Annabi Musa ita ce Baitul Maqdis, ga ta can, ita ce yake kallo. Da haka babu tsangwama. Da ya hijira ya dawo Madina, sai ya koma tsakanin kudu da arewa, ko dai ya fuskanci kudu, Ka'aba kenan, ko ya fuskanci arewa, Baitul Maqdis kenan. To sai umarni zo daga Allah wanda babu shi a cikin Alƙur'ani, sai ya riƙa kallon Baitul Maqdis, inda nan ne alƙiblan majority na annabawa. Sai mushrikan muka suka ce to kaji ya ce addinin Annabi Ibrahim yake bi, amma kuma ya bar alƙiblarsa. Wannan yana damun manzo Allah sallallahu alaihi. Su kuma Yahuda suka ce aha, yana zagin mu yana bin alƙiblar mu. Sai manzo Allah baya son haka, sai yana so canza alƙibla, amma bai taɓa daga hannu ya roki Allah ba. Sai Allah ya ce masa qad nara taqalluba wajhika fis samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa ainama kuntum fawallu wujuhakum shatra. Duk inda kuke daga yau fuskanci alƙibla nan da ita ke a ranka, ita kake so, in ji Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Ya ku yan uwana, idan muka bibiyi makamin manzon Allah alƙur'ani baya iya lissafuwa. Zama irin wannan takaitacce tsakanin Magrib da Isha ba zai ishe shi ba. Duk annabawa sun zo ma al'ummominsu ne, ya qaumi inni lakum rasulun amin. Amma manzo Allah na duniya ne baki ɗaya, qul ya ayyuhan nasu inni Rasulullahi ilaikum jami'a. Don haka a duniya ya fi kowa mabiya, a lahira ya fi kowa lada. A lahira shi ke da tafkin Alkautsar, shi ke da babban ceto, shi ke da tutar Liwa'ul Hamd wadda duk annabawa ƙarƙashin wannan tutar suke. Shi ne farko wanda ake tayarwa daga kabari, shi ne farko wanda zai tsallaka siraɗi, shi ne farko wanda zai ƙwanƙwasa aljanna a buɗe masa ya shiga. Don haka duniya da lahira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne jagora. Ya ku yan uwa, idan mun san matsayin manzon Allah a wurin Ubangijinsa, to ne menene matsayinsa a gurinmu? Ashe bai cancanta a ce mu ne waɗanda suka fi kowa ƙaunarsa ba? Ashe bai cancanta a ce mu ne muka fi kowa bibiyar rayuwarsa ba? Ashe bai cancanta a ce mu yi koyi da ɗabi'unsa da halayensa ba? Ashe bai cancanta ashe muna ladabi gare shi ba? Ashe bai kamata a ce mu ne masu ba da kariya ga rayuwarsa a lokacin da yake da rai, mu ne masu ba da kariya ga tafarkinsa bayan cikawarsa ba? Ashe bai dace haka ba? Don haka musulmi na gaskiya shi ne wanda yake bibiyar rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rayuwarsa da iyalansa, rayuwarsa da 'ya'yansa, rayuwarsa da sahabbansa, rayuwarsa da danginsa, rayuwarsa da masoyansa, rayuwarsa da maƙiyansa. Akwai wasu ɗabi'u da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi da yanzu sun yi rauni a cikinmu. Ina so in mana tuni da su don mu ga nisan da muka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zan faɗi wasu daga cikin ɗabi'un da muke da su yanzu waɗanda kwata-kwata sun saba da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali na farko, manzo Allah sa su mutum ne mai sassaucin da kullum zai yadda a kware shi ba zai dai kwaruwa ba. Shi yasa yake cewa rahimallahu ra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara, samhan idza iqtada. Amma kai yau in ɗan kasuwa ne, so kake sai ka ƙwari wanda ka sai dama. Idan kai ne mai saya, so kake sai ka ƙwari wanda za ka saya gare shi. Na sha faɗin wannan, na ga attajiri babba yana ciniki da mai yankan ƙumba. Mutumin da duk jarin nasa gaba ɗaya in ka ba da shi sadaka, bai zama wani abu ba. Ya tura baro da doya, ko ya ɗauko a ka, dattijo na ɗan shekara 60. Ya wuni yana wahala, ka saukar sai ka rantsar da shi da Allah nawa ya sayo ta a kasuwa. Sannan za ka ci ga ribar da ka bashi. Wannan ba ɗabi'u ne da halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mutum ne mai jin ƙai, mutum ne mai tausayi, kuma duk wanda yake da rauni to shine mai ƙarfi a wurin manzo Allah, don shi ke da gata a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah baya da kissa. Kusa da ke ce mai kissa, abinda kana iya yin sa daidai kai shi ba daidai ba, abinda kana iya shi kammali kai shi nakase. Ragganci. Manzo Allah wato mutum ne wanda yake jin nauyin ba masoyansa ba har maƙiyansa. Mutum ne mai kara, baya so ya fuskance ka da magana da za ta ɓata ranka. Ku duba yadda ya da Sumama ibn Usal. Sumama basarake ne, ya yi faɗa da musulunci sosai, ya kashe musulmi da yawa. Wata rana bisa tsautsayi na alheri, sai musulmi suka haɗu da shi a hanya suna ayari, shi ko yana shi kaɗai. Sai suka farauto shi suka zo da shi Madina. Wane ne wannan? Suka ce manzo Allah Sumama ne ibn Usal. Yace ku ɗaure shi cikin masallaci ga ginshiki. Ku duba wani strategy na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kawo shi masallaci don ya ga musulunci, don ya saurari karatun Qur'ani, don ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kallon fuskar manzon Allah kansa wata albarka ce.
Don ya ga ta'amulin musulmi. Aka ɗaure shi wani cikin masallaci, in yana da buƙata sai ya magana, sai a kwance shi, a je da shi daji ya biya buƙata, a dawo da shi a ɗaure shi. Aka yi sallar azahar, aka yi la'asar, aka yi magrib, aka yi isha. Yana kallon musulmi, yana sauraron karatun ƙur'ani. Sai manzo Allah sallallahu ya ce masa, "Me kake tare da shi, Sumama?" Ya ce, "Alheri." "Aha, what are you going to offer? Ya za ka fanshi kanka yanzu ga ka hannunmu, ka yi mana barna can baya?" Sai ce, "To, abin da ke tare da ni, in taqtul taqtul za dam, wa in ta'fu ta'fu an shakir, wa in kunta turidu al-mala fas'al tu'ta minhu ma shi'it. In ka kashe ni, ka kashe mai jama'a, akwai masu rama min, ka ji barazana ko? In ka yafe min, ka yafe min mai godiya, gobe za ka ga abin da zan maka na alheri. In kuma kuɗi kake so, ko ne faɗa, akwai su za a baka." Sai manzo Allah ya ce, "Duk bana son wannan. Hallaka an tuslim? Ba ka musulunta ba?" Sai ce, "Wannan kan ba ni da buƙata." Manzo Allah sai ya fita, ce, "Ku kyautata masa." Gobe ya sake wuni, aka yi asuba, aka yi azahar, aka yi la'asar, aka yi magrib, aka yi isha, yana sauraron Qur'ani, yana kallon musulmi, yana ganin ladabin su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin irin kalaman su, ana kyautata masa kamar yadda bare bare suke masa kwatawa idan mun shigo. Har ciki na ya fara kasa ɗaukar abinci jama'a, kwana na uku, amma har na rasa yadda zai yi. Amma lema fa ban ci biski ba fa har yanzu fa. Biski da miyar kuka har yanzu da saura, amma dai ba abin da ban ci ba. Eh eh Manzo sallallahu alaihi sake dawo masu Sumama, ya ce masa, "Sumama, me yake tare da kai?" Ya sake maimaita abin da ya faru jiya. Ya ce, "In taqtul taqtul za dam, wa in tafu tafu an shakir, wa in kunta turidu al-mal fas'al tu'ta minhu ma shi't." Manzo Allah ya ce, "Hallaka an tuslim?" Sai da aka kwana uku manzo Allah ne masa haka. Sai ya ce, "Ku sake shi." Sai Allah ya kai ka lafiya. Irin sai hankalinsa ba zai iya anya ai haka kuwa. Ya tafi, ya tafi, har ya bar gari, ya ce, "Kai, mutanen biyo ne za su yi." Ya sa muka ƙashin bishiya ya zauna ya huta abinsa. Sai ya fara tunani, ce, "Wallahi wannan ba mutumin banza ba ne, kuma wannan saƙon da ya zo da shi wallahi ba ƙarya ba ne. To don me zan wahal da kaina?" Ai kawai sai ya kwana ya dawo Madina. Sai, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Irin wannan ta'amulin muke yi da junanmu. Wannan ita ce rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah bai taɓa yin alheri ya gori ba, baya ma faɗa. Yasa masu hikima suka ce abu biyu kar a ji su ga bakinka: alherin da kake ma mutane da shirin da mutane suke yi maka. Duk abin da ka san ana ɓoye shi, manzo Allah baya bayyana shi. Akwai abubuwa dukkanmu muna da sirri jama'a. To in ba haka bai, don me muke sa tufafi? To amma wani duk da matarsa fa bi yake da duga-duganta. Na ji wani ɗan uwana ya fatawa cewa halal ne ka ɗauki wayar matarka ka bincika. Ni ba na ganin wannan daidai ne, domin duk da hulɗarta da mahaifiyarta, waye ce sai ka shiga? Hulɗarta da ƙanwarta, hulɗarta da ƙawarta ma, matuƙar ba wani abu na tuhuma ke kuma in akwai shi a tsaya a bincike shi, waye ce sai ka bi diddigi? Kai ne raƙibu da atid? Ko raƙibu da atid akwai inda Allah ya ce kar su bi mu fa jama'a, su ƙyale mu saboda sirri ne. To wannan bai nuna kai sakaci da iyalinka ba, amma wani nau'in binciken na ƙwaƙwaf Allah kaɗai ke yinsa, kuma shi ma in yayi rufewa yake yi. A lahira zai kira ka, ba kai ne kai kaza ba? Ka noki kai, Allah ni ne. Ba kai ne kai kaza ba? Wallahi ni ne. Ba kai ne kai kaza ba? Sai zuciyarka ta kama kai ko ina kana jin ka halaka. Sai Allah ya ce, to ai a duniya na rufa ma asiri, ba zai yi ana in tona maka ba, ka je ka shiga aljanna.
To don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa sirri da shi ya tona ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya riƙon laifi. Duk abin da ka masa, in ya samu dama sai ya maka falala. Menene ba a yi masa ba a Makka? Menene ba a yi jama'arsa ba? Wani irin tasko da kaskanci da wulakanci dai ba a masahabbai ba? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama, me yace masu? Ma tazunnuna anni fa'ilun bikum? Me kuke tsammanin zan maku? Suka ce ibnun akhun karimun wa Ibnu akhin karim. Dan kware kake irin albarka. Sai ce idhabu fa antum mutlaqa, ku tafi dun na yafe maku. Ba za ka ji wani ya ce I forgive but what? Forgive and forget. Kun ga wanda manzo Allah ya tarar, wanda ya tarar da manzo Allah yana bacci kai, manzo Allah ya race ta sai ya ɗauka ya shuri kafa, sai ce tashi, sai daga takobi ya ce man yamna'uni an aqtulak, ko man yamna'uka minni? Manzo Allah ya ce Allah. Sai ya zabura ya firgita, sai takobi ya faɗi. Sai manzo Allah very smart sai ya sharbe takobin ya ce anta man yamna'uka minni, kai kuwa zai hana in kashe ka? Sai ce la ahad, ba mai kare. Zala ya wuri ce to kama hanyar ka, amma kar ka tsaya kusa, in sabbai na sun ga ba za su ƙyale ka ba, maza ka ji tafiya. Jama'a, haka muke da wannan ɗabi'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shiga abin da bai shafe shi ba. Kun ga abin da muke da wani inda ake ce mai firar teburin mai shayi, faɗi banza faɗi wofi, firan daba tana da hatsari fa. A wani karatu da muka yi a Abuja lokacin da ɗan uwana Sheikh Yusuf Guruntum ya gabatar da muhadara, na yi wani ta'aliki sai na kawo misali. Kun ji wannan misali na mai tallar kankara ko? Yana da kyau mu sa wannan a ranmu ba. Shi wannan kankara yake saidawa, sai ɗauko ta aka tun da safe yana jama'a ku ji tausayin wanda jarin sai ke narkewa. Idan ba a saya ba da yamma me zai faru? Ta narke. Na kwatanta mana wannan da abin da muke ɗauki da shi na daƙiƙoƙi da mintuna da awanni da ranaku da watanni da shekarun da Allah ya ɗiba mana, narkewa suke yi. Yanzu nan zaman da muke yi mun narkar da minti 60, amma a me? A ambaton Allah, a wa'azi da karatun littafin Allah da sunan manzon Allah da tafarkin manzon Allah. Saboda haka mun yi cinikin kankarar. Amma wanda yake ce yana faɗi banza faɗi wofi, me yayi? Yayi hasara. Shine wal asri innal insana lafi khusr. Kullun cikin narkewa kankarar rayuwarka take. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Saboda haka lokacin ka jarinka, lokacin ka rayuwarka, duk abin da ka bata a cikin sa hatsari ne. Mu ma musulmi abubuwa da yawa na so yi magana kan su game da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan ba shi ne babban makasudin ba. Makasudin shine in jawo hankalinmu ga muhimmancin mu karanta rayuwar manzon Allah, mu mai da hankali ga sira. Idan aka ce sira, wani ya ɗauka wani fanni ne na daban da hadisi ko sunna, duk abu ɗaya ne. Ta ina muke sanin rayuwar manzon Allah? Ta waɗanda suka zauna da shi. Wanda suka zauna da shi mu suke karantar da mu rayuwarsa, ayyukansa, shige da ficensa, umarninsa, haninsa, hudubobinsa, kalamansa. Ina rayuwar tasa take? To me siran? So muna buƙatar mu karanci rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karatu na natsuwa da so da ƙauna da neman ƙarfafa imani da kuma ƙoƙarin koyi da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah sallallahu alaihi shine mai wanda matsayi a wurin Allah, shine abin koyi a gurinmu, Menene haƙƙin manzon Allah akan mu? Manzon Allah sai yana da haƙƙoƙi da dama akan mu. Na farkon su, mafi girman su, shine abin da Allah ya faɗa: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Dama'ir nan sun yi iltiqa, sun harhaɗu, amma kowanne da nasa. Litu'minu billahi wa rasuli, imani da Allah da manzo ko? Sai me kuma? Wa tu'azziru, ku karfafe shi. Wa za mu ƙarfafa? Wa tuwaqqiruhu, ku darajanta shi. Wa za mu darajanta? Sai ce wa tusabbihuhu, wa za mu yi tasbihi? Muna ce subhana rasulillah, sai dai subhanallah. Ubangiji mu ɗauki sarki kullum yakan bambance mana haƙoƙin kansa da haƙoƙin manzonsa. A Suratu Tuba akwai ire-iren waɗannan da dama inda Allah ta'ala ke faɗa mana haƙoƙinsa da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haƙƙi na farko shine mu ƙaunaci manzo a zukatanmu, mu darajanta shi, ya zama shine mafi girman ɗan adam a cikin zukatanmu, ya zama duk wanda ya gitta ma manzon Allah shi zai faɗi, ya zama duk wanda ya magana ta manzon Allah tana sama da tashi, ya zama duk wanda ya shata doka, dokar manzon Allah na gaba da tashi, ya zama duk wanda ya bada umarni, umarnin manzon Allah na gaba da nashi. Wannan shi ne haƙƙin manzon Allah na farko a kanmu. To yana daga cikin son manzon Allah son abin da yake so, son waɗanda yake so, ƙin abin da yake ƙi. Sahabbai su sun kai matsayin da ba wai abin da manzo Allah yake ƙi tadayyunan ba, abin da yake ƙi jibillatan ma ba su son sa. Misali, Abu Ayyub al-Ansari mutum ne mai son cin tafarnuwa kamar Indiyawa, amma ranar da ya kawo abinci manzo Allah ya ɗage hannunsa ya ce me? Ya ce tafarnuwa ke ciki. Sai ce tun duk ba za mu ci bai ce aka ci abinka, ai ba ta da laifi, inni unaji man la tunaji, ni ina ganawa da mala'iku ne. Sai ce abinda manzo Allah baya sa sami amfanin sa gare mu. Haka manzo Allah baya cin naman damo. Sahabbai da yawa da suka ji wannan sun daina cin naman damo, ba don ba sa son sa ba, ya za a yi su so abinda manzo Allah baya so? Shi kuma manzo Allah baya cin damo ne saboda ba a farautansa a Makka, suna kyamarsa, amma ba don haramun ba ne, halal ne. To duk mutumin da manzo Allah sa yake so sai ke ƙaunarsa, yana cikin son manzo Allah, ka so shi. In kuna bin labarin Udaba, za ku ga labaran masoya, za ku ga wanda takalmi aka ga yana girmamawa. Saboda me? Yace ai wannan takalmin wani wanda ya ajiye shi ya sanya shi ya tafi unguwar su Laila masoyiyata, baka takalmin ma ya zan abin girma gare ni. So ba laifi ba ne in ka girmama takalmin manzo Allah, ma kar kai ce kana ce yafi uban kowa. Wasu wani ya ce takalmin manzo Allah ya fi uban kowa, a'a, ya dafi takalmin kowa. Kuma abin ban mamaki, wanda ya faɗi wannan kuma shi ya zo ya ce a'a, salatin manzo Allah bai fi na kowa ba. Nan kuma an juya al'amarin, ibadar manzo Allah bata fi ta kowa ba, amma takalminsa ba wai ya fi takalmin kowa, ya fi uban kowa. To son masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga iyalan gidansa, surukansa, ‘ya'yansa, sahabbansa, maƙwabtansa, kwamandodin yaƙinsa, limaman da ya naɗa, ladanansa, wanzamansa, hadimansa, duk wanda yake da hulɗa da manzo Allah, manzo Allah bai bashi wannan da ba sai yana masoyinsa. Sakatarorinsa irin su Muawiya ibn Abi Sufyan, dole ne ka so su in kana son manzon Allah. Da ka ki ɗaya daga cikin su, to ƙarya kake, kai ba masoyin manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam. Haka duk wanda yake kin manzon Allah a da ko yanzu, wajibi ne ka kishi a zuciyarka. Haka duk wanda yake adawa da tafarkin manzon Allah, idan kai masoyin manzon Allah ne, son shi za ka yi ko adawa da shi? Abu na uku Daga cikin haƙoƙin manzo Allah a kanmu shine mu ƙudurta cewa saƙon da Allah ya bashi ya iyar mana. Wasiƙar da aka bashi ya kawo, bayanin da aka ce yayi, yayi kuma kammalalle. In har kana tunanin manzo Allah sallallahu bai isar da saƙo ba, ko akwai abin da ya bari wanda bai cika ba, ko ya bar wata kafa wadda wani ke buƙatar ya zo ya cike ta, to baka ba manzo Allah haƙƙinsa ba. Abu na huɗu, yadda ka kaɗaita Allah da bauta, ka ce la ilaha illallah, ka kaɗaita manzo Allah da biya, shine ka ce Muhammadu Rasulullah. Ikhlasul ittiba, ikhlasul ta'a, ikhlasul iqtida, wahidillah, ikhsha Allah, tawakkal ala Allah, tadarra lillah, wattabi' rasulallah, wanqad li rasulillah, wa ati' rasulallah. Karka bauta ma kowa sai Allah, kar ka yi bautar Allah da hanyar kowa sai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine haƙƙin manzon Allah kanka. Shine Allah ke cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kyakkyawan koyi kuna da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyar, ka zan mai ladabi ga manzon Allah. Kamar yadda Allah ke cewa la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'da. Kar ka ɗauki manzon Allah kamar sarkin garinku ko shugaban ƙasarku ko hakimin unguwarku. Mutane ne masu matsayi, amma manzo Allah mutum ne mai matsayi na ɗaya gaba da kowa, har iyayenka da kakanninka. Saboda haka umarnin manzo Allah yana gaba da umarnin kowa, son manzo Allah na gaba da son kowa. Don haka Allah ke ta ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Kar ku shiga gaban manzo Allah ya kuma munai. In ka ce to ni zan yi abin da manzon Allah bai yi ba don manzon Allah baya da buƙatar sa, kai baka fahimci saƙon na manzon Allah ba. Wanda ya ce ma Imam Shafi'i ko Imam Malik, ina so in yi harama daga masallacin manzon Allah, ya ce a ƙara gaba ga inda manzon Allah ya harama can. Sai ce to don na ƙara mil 3. Ya ce ka shiga uku, in ka shiga gaban manzon Allah da mil 3, to ina za ka nan? Ba ka shiga gaban manzon Allah ka tafi aljanna. Inda har kana son ka shiga aljanna, to bayan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na shida, wanda kansa za mu tsaya, cikin haƙoƙin manzon Allah gare mu shine mu yi tarainiyar wannan addinin da ya zo mana da shi, da wannan shari'ar da ya kawo mana, da sunnar da ya shimfiɗa mana, da rayuwarsa wadda ya karantar da sahabbansa suka koye ta suka iya ta. To babu wanda yake iya riƙe waɗannan al'amura da na faɗa sai wanda yake bisa tafarkin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ina muku wasici da ku riƙe malaman sunna, ku saurare su, domin su ne waɗanda ba su da wani abin biya sai manzon Allah. Su ne wanda ba su da wani mai gida sai manzon Allah. Su ne wanda ba su da wani abin koyi sai manzon Allah. Sannan su manzon Allah yana gaba da kowa a gurinsu. Duk wanda ba su ba yana da wani mai gida. Kuma na kalubalanci ka ce min ga wani wanda ba Ahlus sunna ba amma kuma baya da mai gida, babu shi. Sai ya jingina kansa ga wani, kuma wani nan ba manzon Allah ba, kuma sai ya gabatar da wannan wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi kame kame don ya nuna wannan ɗin dai shine abin biyansa. To alaikum bis sunna wa alaikum bi ahli sunna wa alaikum bi ulama'i sunna. Ku riƙi sunna, ku riƙi tafarkin sunna, ku riƙi malaman sunna. Allah maɗauki sarki muku albarka. Allah ya sa mu cikin tutar annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu cikin masoyansa. Allah ya sa mu cikin mabiyansa. Duk wata guguwa da za ta kaɗa, Allah kada ka sa ta raba mu da manzon Allah. Kada ka sa ta raba mu da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan magabatan mu. Allah ka yi musu gafara. Kullun da na shigo nan kun san wanda nake tunawa. Sheikh Jafar, Allah ka yi masa gafara. Abin da ya assasa na alkhairi, Allah ka ƙara masa albarka. Fitintunun da suka faru, wanda suka rasa rayukansu cikin yan umumu ne, Allah ka yi musu afuwa. Allah ka karɓe su shahidai. Wanda ya kafa wannan cibiya, ina jana nan da ransa da lafiyarsa ko? To Allah ka ƙara masa lafiya, ka ƙara masa albarka.
Ka yawaita mana ire-irensu. Jiya mun shiga jami'ar, ba sani ba jami'ar Muhammadu Buhari ce ko jami'ar Maiduguri ce? Eh? Mahallu khilaf ne? To ba na ciki dama, ma kar ka manta ni dan ASUU ne ba. Aha. Na shiga jami'a na ga wasu kataferin, wato manya-manyan ɗakunan karatu, waɗanda yanzu ma a nan za mu yi gasar karatun Alƙur'ani, waɗanda Alhaji Indimi ya gina. Gaskiya tsakanin da Allah na jinjina masa, kuma na tabbata abin da ya cire cikin arzikin da Allah ba shi ba mai yawa ba ne. Muna fata ya ci gaba da cirewa yana ba Allah, ya ci gaba da cirewa yana ayyukan alkhairi. Muna fatar sauran masu arziki su yi koyi da shi. Akwai ɗan uwa da ban daɗe da jin rasuwarsa ba, Alhaji Maina Idris. Ina roƙon ku masa addu'a, Allah ya gafarta masa. Mutumin wannan jiha ne. Akwai almajirina, ɗan uwana Sheikh Ibrahim Gumari, da na dumfaro Maiduguri. Ka san muna da buƙatunmu suna.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Allah ya saka malam da alkhairi. Kafin in yi jawabi na ƙarshe ga wannan, ina gani yana da kyau mu wannan roƙo yayi, kuma yana so ne ya ƙara, wato ƙarawa wannan lecture armashi. Yake cewa, "Malam, barka da maraba da zuwa Borno. Ina ƙaunar ka domin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maka nisan kwana da albarkar rayuwa, amin." Muna
Ya ƙaunace ka, ya ƙara maka albarkar rayuwa, ya sa ka gama lafiya. Allah ya haɗa mu gidan aljanna.
Yace muna
Duk wanda yake so na saboda Allah, da duk wanda ya ce amin.
Muna so ka ɗan rera mana baitoci na yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wato kogin baitoci da ka rera masa na yabansa. To na ga ya dace da maudu'in, kuma waƙe na da zauƙi na musamman. To shi yasa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana baiwa shu'ara'unsa irin su Hassan ibn Thabit, su Ka'ab, suna waƙe suna yabansa. Manzon Allah kuma yana ƙarfafa su akan wannan. To saboda haka ka ji dai malam, to ba za mu haramta wa dan uwa wannan roƙo da yayi ba, ko da kaɗan ne sai a
Lallai wannan mai kyau ne gaskiya, kuma a da ni mawaƙi ne, har diwani na waƙa ina da shi, amma tsohon labari ne. Na jin waƙe ƙarshe da na yi 1994, shekaru 31 kenan yau. Don haka ina da su amma a rubuce suke kuma ba har da ce. Waƙa biyu na har da ce waɗanda ba na manta su, kuma ba su ne waɗanda kuke tambaya ba. Ba su ne na yabon manzon Allah. Ina da bakandamiyar waƙa akan manzon Allah da birnin Madina, amma ban hardace ta ba. Inda kan kun yi magana zan zo da ita a rubuce, kila sai in rera muku. Amma ni ban riƙe komai a cikinta ba. Tsohon labari ne. Babu ta yanzu.
Alhamdulillah. Wannan maudu'in ne babu abin da za a ce. Maudu'i ne da ake buƙatar sa. Kuma yana da muhimmanci a rayuwar mu. Rashin sanin manzon Allah da kuma rashin koyi da shi, wannan ne ya jefa duniya gaba ɗaya, musamman kuma al'umma musulmi, cikin rudani da koma baya da kashe-kashe da rabe-rabe da fitintunu. Duk babu abin da ya kawo illa kawai rashin sanin waye ne manzon Allah, rashin sanin halayensa da kuma rashin koyi da shi. Kamar da malam ya ce, bayani akan manzon Allah ba za su kare ba. To sha sa sahabban manzon Allah Suke karantar da ‘ya'yansu kamar yadda suke karantar da su Alkur'ani. Kamar yadda ɗaya daga cikin ‘ya'yan Sa'ad bin Abi Waqqas suke cewa, kunna nu'allamu al-maghazi kama nu'allamu surata min al-Qur'an. Wace iyayenmu suna karantar da mu tarihin manzan Allah kamar yadda suke zaunar da mu suke karantar da mu Alkur'ani. Mun san irin yadda muke karantar da yaranmu Alkur'ani, amma yaya alakar mu da siran manzan Allah mu kanmu kafin yaranmu? To rasa wannan shi ya jefa al'umma cikin bala'i. Karka je da nesa, hatta Ahlus sunna, kamar da malam ya bayani, alakar mu da rayuwar manzan Allah da sirar manzan Allah ya take? Ba ba da wannan haƙƙi. To malam ya zaburar da mu, ya kamata a ce mun fahimci wannan karatu kuma za mu ɗauki matakin gyara. Sanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da halayensa shine tushen samun nasara. Koyi da kyawawan halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine zai gina tausayi da ƙauna a zukatanmu, da wannan za mu so junanmu, so na hakika ba so na zahiri ba, da wannan za mu mallaki zukatanmu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka musulunta a zamaninsa ba da yaƙi da ƙarfi suka musulunta ba. Imam Zuhuri yake cewa bayan an sulhul Hudaybiyya, waɗanda suka musulunta a cikin tsawon shekara 3 daga sulhul Hudaybiyya zuwa rasuwar manzon Allah sun fi waɗanda suka musulunta tun daga bi'ithar manzon Allah har zuwa sulhul Hudaybiyya. Domin a lokacin an samu dama, mutane sun samu dama ba tirsasawa, suka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka san halayensa, suka musulunta. Wanda za mu mallaki zukatan mutane. Malam ya ba mu misalin Thumama bin Uthal, shugaba ne na Yamama, na garin Yamama. Da manzon Allah ya bashi ya koma garinsu, manzon Allah ya rasu, mutane suka yi ridda, Banu Hanifa sun yi ridda. To Thumama yana raye a lokacin, sai ya fara fada da zuciyarsa, ya yi ridda ko kada ya yi ridda. Wani abin ce masa ka yi ridda gabar musulunci, wani abin zai ce da shi kada ka yi ridda. To abin da ya hana shi ridda shine wannan abin da malam ya faɗa mana, alherin da manzon Allah ya masa, kyautatawa da manzon Allah ya masa. Har yake cewa ahimmu bi tarki alqawli thumma yarudduni ila alqawli in'amun nabiyyi Muhammadi. Yace nakan yi yunkurin in yi ridda in bar addinin musulunci, amma ya ce idan na tuna da kyautatawa da ihsanin da manzon Allah ya yi mun, to wannan shi yake tabbatar da shi akan addini. To amma yayi muke mu'amalar, kamar da malam ya bayani, mu'amalantar matanmu da yaranmu da waɗanda suke ƙarƙashinmu, masu gadinmu, direbobinmu, ƙananan ma'aikata a ofis, wajen haƙƙinsu, wajen mutuncinsu. Yau ba ka samu haƙƙinka sai in kai wani ne, ba a tausaya maka sai ka san wani, ba a baka haƙƙinka sai kai ɗan wani. To sha sa muka samu kanmu a cikin wannan rikici da matsaloli masu yawa. Professor Mansur yana daga cikin malamai da waɗanda Allah ba su hikima da jan hankali wajen karantarwa. Shi yasa ma yana da abokin hira, labarai ne masu ɗari cike da hikimomi. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya masa a cikin mizani. Insha Allah wannan farawa ne. Insha Allah idan Allah ya kai mu watan Disamba, insha Allah za a ga jerin lekcoci dai har zuwa a gama musabaka insha Allah. To Allah subhanahu wataala ya nuna mana wancan lokaci cikin koshin lafiya. Allah subhanahu wataala kamar yadda ya dawo ya zo da su lafiya, Allah subhanahu wataala ya mai da su lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya wannan ƙasar tamu. Allah ya ɗaukaka sunnar Manzan Allah. Duk abin da za a yi domin fada da sunnar Manzan Allah jarrabawa ce na wani lokaci, ba wanda ya isa ya gama da sunnar Manzan Allah.
Lakawa abin da ake so daga gare mu, mu ƙara haƙuri, mu fahimci wannan sunnar, mu yaɗa wannan sunnar, mu tsaya a kanta, mu kuma mu yi ƙoƙarin kamanta sunnar. Kada ya zama na muna da awar sunna da baki, amma halayenmu sun saba wa sunna. To kamar da kuwa zubo nan guri ko saurari karatu kuma, Allah saka muku da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi, guraren da suke fama da rikici. Nan gurin an fara samun sauƙi, amma bayan yankunan su Zamfara, Katsina, su a Niger, sauran gurare. To Allah subhanahu wataala ya kama na ƙarshen wannan zubar da jini da ake yi. Allah subhanahu wataala ya ba mu zama lafiya. Shugabanninmu, Allah subhanahu wataala ya datar da su wajen ɗaukan matakan da suka dace na magance waɗannan al'amura. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.